Barkanmu da zuwa tashar Action Hausa Series. A inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin Kano da kewaye. Bayan mun ba da tarihi na farko, wato part 1, inda muka ba da part 2, a yanzu kuma za mu shiga part 3. Shi dai wannan tarihi za mu karaɗa ne guri daban-daban, sai mun karaɗe Kanon gabaki ɗaya. Wannan mun ɗauki gabara ne don Bahaushe ya san ya yake, mutumin Kanon ma ya san ya yake, wani na wani wajen ma ya san yanda Kanon take a tun da. Za mu faro labarin ne tun shekara ta 1112, wanda yanzu kuma muna shekara ta 2024. Za mu karaɗa ne tun daga cikin birnin Kano, inda idan muka shiga cikin birnin Kano za mu je gidan sarauta, inda a sarautar ma za mu rarratsa gidaje daban-daban, gidan haɓe, gidan kutumbi da kuma gidan Fulani da dai sauransu, inda za mu shiga gidan hakimai da dagatai da masu unguwanni da kuma wasu manyan mutane, misali da masu kuɗi da malamai. Sannan za mu shigo cikin gari, za mu shigo cikin kasuwa don mu ga yaya Kano ɗin take a wancan lokacin. Bayan mun gama karaɗe Kano, za mu fito daga cikin Badala inda aka kewaye kenan, inda kuma za mu nufi wasu ƙauyuka inda za mu gagga abubuwa na ban mamaki duk da aka yi ta yi, wanda zai dinga zuwa muku ne a wannan tashar ta Action Hausa Series. Al'adun Malam Bahaushe dai suna da yawa da dama wanda kuma yake yi masu kyau, kuma wanda duniya take so ta gani ta ji. Don haka ake so a ci gaba da wannan tarihin, inda muka ga tabbas ya kamata mu ci gaba da ba da tarihin Kano ɗin da kewaye. Kano da kewaye dai yana nuna cewar Kano cikin gari da kuma kewaye, wato ƙauyuka kenan. Don ma dai Kanon an ragi Jigawa a ciki, wanda hakan yake nuna cewar an ɗan rage Kanon, amma dai duk da an cire Jigawa State, Kanon fa tana nan a Kanonta, inda wasu da dama ma idan suka tafi wani wajen a Kano cewa suke wai har nan ma Kano ne? Sabida yawan ƙauyuka da guraren noma da yawan jama'a da Kano take da shi ne ya sa har ta zama haka. Don haka ƙauye ne da ita da yawa da kuma cikin birnin ma da yawa. Kano dai kusan ita ce za ka ce ta ɗaya a yawan mutane, amma da yanda wasu suke batu cewar ita ce ta biyu, amma in aka sake yin ƙidaya za a ga yaya Kano take. Tun da dai Kano ta zauna da mutane daban-daban ne, da 'yan asalin Kanon da kuma wanda ba 'yan asalin Kanon ba. Don haka an siffanta mutumin Kano na asali da cewar gajere ne, mai faffaɗan kai, mai faffaɗan hanci da idanuwa da kuma faɗin ƙirji, kuma baƙi ne. To ko yanzu ka ga wannan za ka fara tuna cewar wannan babu mamaki ainihin wancan irin ne, tabbas Bakano ne sosai wanda har yanzu bai ji mis ba. Sabida an yi auratayya mutane daban-daban na state-state da wasu ƙasashen, an samu ƙarin shigowar wasu mutane, inda kuma za ka ga wasu sun ɗan canja daga yanda suke. Amma dai haka Malam Bahaushe yake. A wancan lokacin dai an fi ganin Maguzawa, sabida wasu suna ganin kamar su ne suka kafa garin. Kuma Kano ta jima da Musulunci tun shekara 1000 da wani abu, tabbas akwai Musulunci. Kuma duk irin wannan yana zuwa ne ta inda ake zuwa kasuwanci da kuma zagayawa gurare da ake yi, da kuma kasancewar ita Kanon tana da masu kuɗi da talakawa da 'yan cirani da dai sauransu. To a yau za mu ci gaba daga inda za mu tashi a Ƙofar Danƙwai. Ƙofar Danƙwai dai ita ce Ƙofar Dawanau, wacce ake kiranta Dawanau a yanzu. Ƙofar Dawanau dai tana nan, wanda idan ka taho ta hanyar kwanar taya daga wato maƙabartar Bulukiya, in ka shiga har za ta kai ka inda Ƙofar Dawanau take. Idan ka fita daga Ƙofar Dawanau kuwa za ka iya zarcewa ka ce ka nufi Ɗan Dinshe. Idan kuwa ka dawo ɓangaren kudu, To za ka iya tarar da North West har can ƙofar Kabuga. Idan kuma ka koma ka nufi wato ɓangaren arewa, za ta iya kai ka ƙofar ruwa da gadar ƙofar ruwa ɗin. Haka wannan ƙofar take a wannan tsakanin gurin. Yanzu guri ya cika. Da daga ka zo za ka ga filin wajen da inda ƙofar take kai tsaye, sabida duk ƙofofin da aka yi akwai faɗi kuma akwai faɗin ƙasa. Amma yanzu gidaje da sauransu duk an yi, amma ko yanzu kasancewar an sabunta ta a lokacin Gwamna Ganduje, sabida haka kana zuwa za ka ga an rubuta ƙofar Dawanau. Asalinta dai shine ƙofar Danƙwai. To za mu shiga. Ita dai ƙofar Danƙwai, wato ƙofar Dawanau, an yi ta ne tun a shekara ta 1112. Ita ma ta ɗau shekaru da dama, sabida haka da aka ɗau shekaru aƙalla 600, inda aka sami wani basarake ya ce daga yau na mai da ita ƙofar Dawanau. Bayan ya yi gidan shaƙatawarsa a Dawanau, wato da lambu irin wanda sarakuna suke yi, sabida haka yake bi ta wajen, sai ya ga cewar to ai ya kamata a mai da ita ƙofar Dawanau. Shi kuma Dawanau ɗin abin da ya hanga, kamar irin yadda 'yan siyasa suke a yanzu, shine a saka sunan wani wanda ya fice. To shi Dawanau ɗin a wancan lokacin noma yake yi, yana noma eka aƙalla faɗin ta wanda zai kai kamar ka ce eka 5 da dai sauransu. Yana da barori da bayi aƙalla mutum sama da 1000, kuma da a cikin gonar suke. Ta ɗau guri da yawa gurin, wanda kuma daman ita wato ƙofar Dawanau abin da ya yi har zuwa wajejen ƙofar ruwa, duk wajejen fadama ne. Sabida haka yana noman rani, yana noman damuna, kullum a cikin aiki ake. Kuma shi wato Dawanau ɗan Guɗe, wanda shi ne ta ci sunan nata, yana yin noma ne mai matuƙar yawa, wanda a Kano dai za ka iya kiransa cewar shi ne lamba ɗaya wanda yake yin noman da babu mai irinsa, sabida yana da yawan ma'aikata kuma yana da yawan guraren filin noman. Kasancewar a wancan lokacin duk wanda yake noma tabbas yana da yawan arziki wanda zai sassayar, sannan kuma ya tare har kuma damuna ta zo ta tarar. To shi ya wuce wannan lissafin, yana yin noman da shi daman ya san ba zai iya cinyewa ba da shi da jama'arsa. Daman dole a sayar da shi mai matuƙar yawa, sannan kuma a ajiye wanda za a yi ta amfani da shi, sannan kuma idan damuna ta zagayo a ci gaba daga inda ake. Ita dai wannan wato fadama ta Dawanau ɗan Guɗe haka take tun a wancan lokacin, amma yanzu an yi gidaje har da benaye a cikin wannan fadamar, kasancewar zamani ya cin mata. Shi dai Danƙwai kuwa da ake kiran ƙofar Dawanau da shi ɗin, daman da farko shi ne ɗa na Kano Maƙeri, wanda Kano ta ci sunanta da Kanon Dabo. Wato shi Kano ɗin Kano wanda yake yin ƙira a gindin Dala, wato maƙeri ne. Ɗansa na farko shi ne Kansakali, ɗa na biyu shi ne Waika, ɗa na uku kuwa shi ne Danƙwai. Don haka kuma aka canja wa wannan ƙofa suna ta dawo ƙofar Dawanau. Su dai ƙofofin nan ana yin su ne da badala don kare Kano daga mahara, sabida a wancan lokacin ana yawan kawo hari daga gurare daban-daban. Idan aka kawo harin, idan kuna fili an fi ku ƙarfi, to sai kuma a mamaye al'ummar a kwashe a tafi da su. Sabida haka sarki a wancan lokacin Usman Gijimasu ɗan Warisi ya ce to ya kamata a yi badalar Kano, sabida Kano ta zama birni, a kewaye ta a yi mata ƙofa, inda su kuma suke ginin sai a zo sai a saka ƙyauren ƙofar gari, a kuma saka mai gadi. Sai ka zo ka ƙwanƙwasa, idan sarki ya ba da dama a buɗe, in bai ba da dama ba shi kenan. Idan ku gari yana lafiya lau, daman za a bar ta a haka, kuma mai gadi yana gani. Daga an ba da damar a rufe ƙofar, to sai fa a rufe ƙofar, shikenan babu shiga babu fita sai ran da aka ji komai ya lafa, sabida kare Kano daga mahara. Kuma lokacin da aka faro wa'yannan wato katanga ta badala da ƙofofi, sai da aka yi shawara da manyan masana.
Cewar ya ya kamata a yi irin wannan ɗin, inda mu a wancan lokacin muke da architect, wato magina na gaske, wanda kuma suka san yadda ake yi, inda suka nuna cewar a shigo da Dala, a shigo da Goron Dutse, wanda wasu tsibirai ne wanda ana iya gano cikin garin ma daga kai idan an hau. Sannan kuma a shigo da fadamomi aƙalla cikin garin Kano. Akwai fadamar Dawanau zuwa Ƙofar Ruwa, akwai kuma can wato fadamar da take Ƙofar Mazugal, akwai kuma fadamar da take wato a wajejen Ƙofar Gadon Ƙaya. Duk kaga ko da a ce ana ta yaƙi, za a iya noma abin da za a ci, noman rani. Haka dai suka yi wannan dabarar. Muna kawo muku wannan tarihi ne daga tashar Action Hausa Series. Mu dai abin da muke buƙata da ku shine ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment don ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sunana Nura Ado Haladu. Mu sake haɗuwa a part 4, wanda wato kashi na huɗu, don mutane su ji yadda Kanon Dabo take a wancan lokacin. Fatan alkhairi.